وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi, sai suka zo akan tufafin na Annabi Yusuf, bidamin, da wani jini, kazibin, na ƙarya, aizi kazib, bi an zabahu sakhla, ta yadda suka yanka ɗan akuya ko ɗan tunkiya, walattakhuhu bidamiha, suka sanya jinin a jikin tufafin, wa zahalu an shaqqihi, sai dai sai suka manta a madadin su dan yayya ga rigar a gane cewa lalle kula ta yi gumurzu a wajen, sai suka ƙyale rigar yadda take, amma suka jika ta da jini suka kawo. Wa qalu innahu damuhu, suka ce wannan jinin Annabi Yusuf kenan, bidamin kadhib. Malamai suka ce abin da yasa suka ce aka sa masa jinin ƙarya saboda dama dai ƙarya suka yi. To amma yaya aka yi shi ya gane? Shi Annabi Yaqub kale ya ce, wato shi Yaqub kenan, bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce ba ta kura da ta dana, sawwalat lakum anfusukum amra, zukatanku ne suka kayata muku, suka ƙawata muku wani al'amari, kuka je kuka aikata shi, amma dai na san kura ba ta dana ba. Waɗansu suka ce ta hanyar wahayi Allah ya sanar da shi tun da annabi ne, a yana tabbacin ɗinsa ya mafarki ko fasarar mafarkin za ta zo nan gaba, kura ko ba za ta hana mafarkin ya zo nan gaba. Ina fata an fahimta. Waɗansu suka ce a'a, ai rigar ce sai suka manta ba su yaga ba, da ya zo gajini a jikin riga ya ɗaga ya ce kai lalle kuran nan da tausayi take, gashi ta cinye ɗana amma kuma ta ƙyale mana rigar don mu amfana da ita. To amma wannan dai ba shine abin da ya fito fili a cikin kissa ba, a gaskiya wannan duk Isra'iliya ce. To shi kuma Isra'iliya in mun samu aya da take gaskata shi sai mu tafi akai, in mu samu aya da take gaskata ba sai mu sai da za mu mu rushe. Yanzu muna da tabbas din mafarkin annabawa gaskiya ne, kuma Annabi Yaqub wato annabi ne, kuma gashi ɗansa ya yi masa mafarki, ya yi mafarki kai ya sanar da shi, kuma lalle ya san wannan mafarkin fassarar za ta zo, kaga ya san ba yadda za a yi kura ta ɗansa, kura ba ta hana abin da Allah alƙawari faruwa ba. Eh, dan haka ya ce sawwalan lakum anfusukum amra, zuciyarku dai ta kulla wani abun daban wanda yanzu ban san meye ba, amma dai ina da tabbas dan yana da rai, shine kawai fa sabrun jamil. Da haka al'amari na haƙuri, kyakkyawan haƙuri. Sabrun jamil ɗin nan suka ce sabrun ɗin nan khabar ne, jamil kuma shine na a cikin sa, an gane ko? Wato mubtada din zancen fa amri sabrun jamil, al'amari na kawai shine haƙuri, kyakkyawan haƙuri wanda babu razani, babu firgita a ciki. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Ubangiji ta'ala shine zai yi taimako ya ba da agaji kan irin abin da kuke siffantawa. To ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji shi ya kai mana. Insha Allah sai mako na gaba. Assalamu alaikum. Cewa yadda muka karanta iz qalu li Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba zuwa ƙarshe. Shin wannan dalilin ne yasa suka yi masa makirci dan saboda annabi shi mahaifinsa ya fi son sa? Ai bai kamata ma kai wannan ba. Abin da ya fito fili gashi suka da kansu suka faɗa. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Lallai Annabi Yusuf da ɗan uwansa su ne ababen ƙauna a wurin mahaifinmu saboda mu. Wa nahnu usba, gashi ko mu ne manya masu ƙarfi. Wannan shine dalilin da yasa suka yi wa Annabi Yusuf abin da suka yi masa. Mai tambayar da take makamancin wannan da yake cewa to wannan yana nuna akwai gaba kenan tsakanin yan uba. A ɗabi'ance akan samu rashin jituwa tsakanin yan uba irin yadda ake samu daga ɓangaren iyayensu mata. Shi yasa ko a yau duk gidan da iyaye mata suka haɗa kai suke zaman lafiya, sai ka samu wannan rashin jituwa tsakanin yan uba babu ita. Duk gidan da iyaye mata kishi ya farraka tsakaninsu suke rigima, sai ka samu kuma wannan gabar akwai ta tsakanin yan uba. Kar ka ɗauka wai abin Allah ya so ne a yi shi. Allah bai umarni da a yi wannan gabar ba. Mutane suna yi ne gwargwadon rashin fahimtar su da addini, gwargwadon rashin aikinsu da koyarwar addini. Kuma kamar yadda na faɗa, galibi Iyaye mata suke taimakawa wannan gabar ta wuri, dan za su nuna 'yan can ɗakin abokanan adawar ku ne. Ana sanar da yaro wannan tun yana rarrafe. Kaga da zai tashi da wannan dafin, kuma ya tashi kila babu ilimin addini, babu ilimin rayuwa, bai shafi da kowa ba, daga cinyar mahaifiyarsa sai titi, ya haɗu da yaran da suke ba na kirki ba. To kaga babu yadda za a iya fahimtar abin yadda yake a addinance. An fahimta ko? Amma in aka samu iyaye sun haɗa kansu, sai ka samu babu irin wannan hayaniyar. Akwai gidajen da masu gidan Allah ya ba su matan da suka haɗa kansu, gwargwadon kuma tsayawa da cijewar masu gidan kansu, suka yi ƙoƙarin da ƙarfi suka haɗa kan mata. To sai ga wani lokacin baka bambance ma wane ne ɗan can ɗakin, wane ne ɗan can ɗakin. Shi kuma uba ga ƙa'ida, Ubangiji ta'ala ya wajabta masa adalci tsakanin 'ya'yansa. Dole ne ya daidaita su a zahiri wajen mu'amala, wajen tufafi, wajen makaranta, wajen abinci, wajen dukkan wani abu. Shi yasa manzon Allah ya haramta ka yi wa wani kyauta ka hana wani a cikin 'ya'yanka. Ga hadisi na cikin Bukhari na Nu'man ibn Bashir, lokacin da mahaifinsa ya bashi kyauta sai ya kirawo manzon Allah dan ya zama shaida. Manzon Allah ce shi kaɗai da ɗanka? Ya ce a'a. Ya ce dukkan 'ya'yan ka ba su kyautar da ka ba wannan? Ya ce a'a. Dole ne idan ka ba wancan kyauta ka ba wancan. Kuma kyautar da zaka bai ma 'ya'yanka ba bambanci tsakanin mace da namiji, tunda ba rabon gado ba ne. Rabon gado Allah ya raba lil zakari mislu hazal unsayin. Amma kyauta da zaka wa 'ya'yanka kana da rai daidai wa daida zaka yi. Abinda muke nufi da daidai wa daida, kowa zaka ba shi daidai bukatarsa. Ina fata an fahimta. Ba wai daidai wa daida abinda kai wa wancan shi zaka yi wa wancan ba. A yanzu idan ka tashi musu dinkin sallah, akwai babba wanda zaka ba shi shadda yadi 10 dan yayi sakwara da jamfa da wando. Amma zaka samu akwai yaro ɗan shekara 1 ko 1 da rabi, wanda shi kuma yadi nawa ne? Ka kaddara 1 da rabi. Yanzu a nan gurin ba za mu ce wai adalci shine yadda ka ba wancan yadi 10 wannan ka ba shi yadi 10 ba. Wannan ba shine adalci ba. A'a, kowa ka ba shi daidai bukatarsa shine mai adalci a wajen kyautar ka. Wannan ka ba shi yadi 10, wancan kuma biyu ne, wancan ka sai masa takalmi kafa namba 11 ko 12, wannan ka sai masa kila namba 2 ko 3 ko na makamancin haka. Kowa daidai bukatarsa. Wannan shine abin da ake kira adalci. Idan ka tashi zaka sai wa ɗaya mota, to zaka sai wa ɗayan ma kenan. In ko ka san ba za ka iya sai musu motoci su duka ba, wannan ya isa ya hau mota yanzu, wancan kuma jariri ne ko ɗan shekara 2 ne ko ɗan 5 bai isa ya hau mota ba. To motar da ka saya dan wane ya hau sai ka barta a matsayin mallakar ka ce, ɗanka yake hawa dan ya isa hawa, shi ma wancan in ya girma ya isa hawa ya hau. Amma matuƙar ka bashi to sai ka ba wancan tashi. Idan ka tashi wannan ya isa aure za ka ba shi gida ya zauna kayan masa aure, wancan kuma ɗan jariri ne wata 9. To ba za ka ce tunda wannan babba ne bari in ba shi gida na ba kyauta, in ka ba shi sai ka ba wancan. Amma ƙyale gida a matsayin naka ne, takaddunsa naka ne, mallakar ka ne, amma ɗanka ya isa aure ka sa shi ciki, shi ma wancan ranar da ya isa aure ka sa shi a ciki. Amma matuƙar za ka rinka yawa manya kyautar gidaje da motoci, ƙanana ko ba su kai a ba su gida ko mota ba, don haka aka hana su, to abin da zai faru sai ka mutu daidai lokacin da waɗancan suna cikin wadata, waɗannan fakirai. Sannan a tashi rabon gado kuma halau a sake ba waɗancan cikin gado. To wannan sai ya haifar da gaba a gidanka ta har abada. Domin idan ka bai wannan gida da mota, ya yi aure ya fara haihuwa, wancan kuwa ɗanka ne shi kuma sabuwar haihuwa, bai sa ba shi gida ko mota ba, don haka baka ba shi ba. Me zai faru? Wannan zai ta samun wani amfani a tattare da kai don ya girma a cikin jarinka ko business ɗinka. Idan ya samu kuma tun da shi ma ya fara haihuwa yanzu zai tunanin kanansa ne ko ɗansa, ba ruwan shi da kannansa da kuka haɗa haihuwa, da suka haɗu wajen uba ko wajen uwa, kannansa yake tunani, ɗansa yake tunani na cikinsa. Da haka ma in ya samu dama dukiyar taka ma sai ya rinka sace ta don saboda ƴaƴansa ba don saboda kannansa ba. Wannan ke sa sai ka mutu sai ka ga waɗannan da gidaje da motoci, waɗancan kuma ba su da komai. To wannan duk zalunci ne. Kun fahimta? Adalci za ka yi wajen mu'amala tsakaninka da 'ya'yanka, amma soyayyar zuci ba ka da damar da za ka iya daidaita ta. Mata a zuci haka soyayyar 'ya'ya ma ba za ka iya daidaita ba. Kila sai ka ji ka fi son wancan sama da wancan, kila sai ka ji wancan ya fi burge ka, wancan ya fi kaza, wancan ya fi kaza.
To amma a mu'amalar yau da gobe ne sai ka daidaita su gwargwadon iko, kowa abin da yake buƙata kai masa. In za ka ba wannan gida dan ya isa aure, sai dai ka bar shi gidan naka ne, ɗanka yana ciki ya isa, wancan ma yin girma ya zo ya shiga. Ta yadda in ka mutu da gidajen da motocin duk naka ne, sai a raba, sai kowa ya samu nashi ta fuskar gado. Kaga nan gurin ba a yi mai ba, ba a yi zalunci ba. Dan za a zo a raba ne lizzakar misal hazal unsayin, ƴaƴa maza ko da ɗan shekara 40 da ɗan shekara 1 da wanda aka haifa yau, dukkan su rabo daidai za a ba su da juna, tun dukkanin su ƴaƴa ne gare ka. Manzo Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Abinda kawai ya kamata ku yi tambaya akai, ɗaya daga cikin mai tambayar kamar ya ɗan fito da abin amma bai fito da shi sarari ba. Yanzu kenan mun gani a cikin zahiri Annabi Yaqub alaihi salam ya fi son Annabi Yusuf da dan uwansa sama da wa? Sama da sauran ƴaƴan. To wannan abin da ya laifi ne? Mai ya ƙare kenan ko mene ne faru? Dan uwansa ya fi son Annabi Yusuf alaihi salam da dan uwansa sama da sauran. To a nan gurin kuma ba wai zalunci yayi ba, domin a nan in ya daidaita su wajen so ya zalunci Annabi Yusuf, tunda shi annabi ne, sauran ko ba annaba ba ne. Annabi Yaqub alaihi salam yayi wannan shine adalci, ta yadda ya so Annabi Yusuf sama da sauran yan uwansa, tunda shi annabi ne su kuma ba annaba ba ne ba. Ina fata an fahimta. Sa'ilin nan sai ya zanto daidaita su shine mai zalunci ko rashin adalci, tunda ba matsayin su ɗaya ba. Ko wurin Allah mutum da yake farar hula ba daidai yake da mutumin da yake annabi ba. Kuma zancen da ke nuna cewa sauran ƴan uwan nasa su ma annabawa ne, wannan zance ne fa da'ifi, ko da wurin malaman tafsiri ba ya da asali. An gane ko? Ba annaba ba ne, dan da annaba ne ba za su yi yunkurin irin abubuwan da suka yi na kisan kai, qutulu yusufa aw tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di, da sauran al'amura, ba za su yi wannan ba. Dan haka dai zance mafi inganci ba annabawa ba ne ba. Sai dai abin da kake da dama ka ce a nan gurin, to ai ba su ce Annabi Yusuf ne kada ya aka fi so ba, sun ce har da dan uwansa, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Ansar da zaka iya bayarwa a nan gurin ita ce, Annabi Yusuf alaihi salam ya samu ƙauna don saboda kasancewarsa annabi, shi kuma ɗan uwansa ɗin ya samu ƙauna saboda yadda ya fi shaƙuwa da Annabi Yusuf ɗin. Ina fata an fahimta. Sai wannan ta sa ya samu ƙaunar wa mahaifin sama da sauran wanda a zahiri adawarsu ta fito fili. Dan haka ya ce da shi la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Shin wannan dan ƙaramin yana tare da su wajen kaidi? Baya tare da su. Tunda ko baya tare da su wajen kaidi, ashe ya zama ahlan li an yuhab, ya dace a kaunace shi kenan sama da su masu kaidi. Ina fata an fahimta. Kuma wannan shi ke nuna annabawa suna yin ƙauna dan Allah, suna yin kiyayya dan Allah. Domin inda ƙauna dan kawai haihuwa ake yi, da duk lalacewar dan sai ka so shi a haka. Amma wannan ya nuna ɗanka ko yaya za ka so shi ne gwargwadon yadda yake bin Allah, kuma zai samu wani nasibi na rashin ƙauna gwargwadon yadda ya kaucewa tafarkin Allah ta'ala. Tambayar da za mu mayar ita ce ta ƙarshe, don saboda yadda rashin wuta ɗin nan ya ta yanke mana lokaci, wanda yake cewa Allah ya ce wa auhayna ilaihi la tunabbi annahu, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf cewa zaka faɗa musu abin da suka yi ɗin nan. To wannan ya nuna Annabi Yusuf an mayar da shi annabi tun yana yaro ƙarami, tun daga shi lokacin yana ƙarami ne suka jefa shi rijiya. Kuma Allah ce wa auhayna ilaihi la tunabbi annahum bi amrihim hadha. Kun fahimci tambayar? Amsar ta a nan a yanzu ɗin nan da nake magana ba wani dalili da ya nuna mun wannan wahayin ya mayar da shi annabi, ba kuma wani dalili da ya nuna mun bai mayar da shi annabi ba. Ba lallai ba ne da an yi masa wahayi a wannan lokacin ya zama annabi, tunda an yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa bata zama annabiya ba. Wa auhayna ila ummi Musa, me Allah ce da ita a cikin wahayin? An ardi'ihi fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ya mai da ita ta zama annabiya? Bai mai da ita ta zama Ba annabiya ba. Kamar da kuma ya wahayi ga Nana Maryamu mahaifiyar yadda ta zama ba annabiya ba. Da haka wahayi zuwa ga Annabi Yusuf lokacin da yake ƙarami ɗin nan bai mayar da shi ya zama annabi ba. Wannan kadai baya nuna a lokacin ya zama annabi, amma in akwai wani dalili da ya nuna shi ma an annabtar da shi tun yana yaro ƙarami, to sai a kafa hujja da shi. Ina fata kun fahimta. Daga ƙarshe kuma, kamar yadda na faɗa, daga ya zuwa yanzu dai mun dawo ne da wannan tafsiri na ranar Juma'a Juma'a tun daga satin da ya wuce, kuma gashi mun yi, kuma insha Allah za mu ci gaba zuwa ko zuwa makonni da suke gaba. Amma sauran karatuttuka na sauran wurare har yanzu suna nan a ajiye, ba dawo hutunsu ba. Sai nan gaba za a ji in za a dawo, wanne ne za a dawo, wanne ne kuma ba za a dawo ba da sauransu. Amma dai wannan dai na ranar Juma'a ɗin nan tabbas yana nan insha Allah an dawo daga wannan mako. Ranar Laraba idan Allah kai mako, yan uwa da suka yi ta cewa sun ji wani kaset da na yi na aikin hajji a Maiduguri ko Bauchi shekaru 2 ko 3 da suka wuce, suna son inda zai yi a sake maimaitawa saboda alhazai. Na ansa buƙatar su cewa to a ranar Laraba dama rana ce da nake yin karatu a Beirut Road, to tunda ba a koma ba, in Allah ya kai mu ranar Laraba za mu yi wannan ranar Laraba da magariba da unwanin Bakara da suka yi magana akan aikin haji da waɗansu ɓangare na suratul hajji, hajjin yaya ake yin sa, wani aikin haji ne yafi tsakanin kirani da tamattu'i, saboda wani dalili, kuma yaya ya kamata mutum ya yi aikin hajjin tun daga sha Allah ta'ala tsakanin magariba zuwa isha a nan masallacin.